Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaranmu na hantsi na ranar yau Talata, 6 ga watan 2 na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na hantsi daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa tsohon hadimin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, Bashir Ahmad, ya yi martani kan matakin da gwamnan Kano ke shirin ɗauka na zuwa Bila. Bashir ya ce ƙoƙarin ganawa da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da Abba Gida Gida ke shirin yi bai da ma'ana. Maimakon haka ya shawarce shi da ya yi koyi da takwaransa na jihar Legas, inda Bashir Ahmed ɗin ya ƙara da cewa gwamnati ya kamata ita ma ta yi hoɓɓasa wajen ganin cewa ta sauƙaƙa wa 'yan jihar ta tsadan kayan masarufi, yayin da Bashir Ahmed ɗin ya ta sukan maganar Abba Gida Gidan. Haka zalika, duk da kukan da talakawa yake yi, farashin kayan waje za su ƙara tsada saboda sabon tsarin CBN. Gwamnati za ta samu ƙarin kuɗin shiga daga da dala ta tashi daga naira 953 zuwa 1,350 har ta harba naira 1,400 da naira 13. Hakan zai sa a samu kuɗin ayyuka, amma ƙasashen duniya za su yi zargin Najeriya. Haka zalika, jama'a dama na ta ƙorafi ganin yadda kullum dalan ke ƙara tashin gwauron zabi, inda masana suka ƙara da cewa ya kamata gwamnatin tarayya ta sauƙaƙa wa 'yan Najeriya ganin yadda kullum tsadar abinci ke ƙara tashi a faɗin ƙasar. Mutane da dama dai sun tofa albarkacin bakinsu yayin da suke roƙon gwamnatin tarayya ta sa musu ido da kuma tausaya musu wajen ganin cewa kayan abinci ya sauka a wannan ƙasar. Yayin da magana da wani Salisu Ahmed da ke jihar Neja ya bayyana mana cewa al'umma suna cikin wani hali ganin yadda ake sayan kayan abinci, idan ka saya yanzu ka koma anjima sai ka ji an ƙara kuɗi, inda ya zargi 'yan kasuwa su ma da hannu cikin wannan ƙara kuɗin da ake yi. Haka zalika, gwamnan jihar Kano yana neman yadda farashin kayan abinci za su sauka kafin watan azumi. Hadimin Abba Yusuf ya ce an nemi taimakon gwamnatin tarayya domin abin ya yi ƙamari. Mai girma gwamna zai yi rabon abinci a kwanan nan. Hukumomin Kano da kuma hadimin sun bayyana cewa za a yi rabon abincin ne domin rage raɗaɗin halin da ake ciki a faɗin Najeriya. Mutane ne da dama suna ganin hakan ka iya jefa ƙasar cikin wani hali. Haka zalika, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yana shirin ɗaukar mataki kan wahalar da mutane ke sha a ƙasar nan. Ya ƙara da cewa Abba Gida Gidan ya ce zai je da kansa ya sanar da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yayin ganawansa da 'yan kasuwa da kuma al'ummar jihar Kano don sanar da shi halin wayyo da Allah mutane suke ciki, a tausaya musu wajen ganin cewa an sauƙaƙa kayan abinci domin watan azumin Ramadana na zuwa. Yayin da jama'a ke kukan tsadar kaya, wata mata ta gamu da ibtila'i a kasuwar Kwali da ke Abuja. Wani mai baro ya yi layar zana da rabin buhun shinkafa da wasu kayayyakin da matar ta saya yayin da ake shirin bikin 'yarta. Mai baron dai ya ɓata ɓalle a cikin kasuwar yayin da matar take zargin mai baron ya gudu da kayan ne. Haka zalika, an neme shi sama da ƙasa ba a same shi ba. Matar dai tana cikin jimami da wani hali. Wani mutane alakanta haka da tsadar rayuwar da ake ciki ganin yadda kullum kayan abinci ke gagaran al'umma. Kotu ta yanke wata matar aure hukuncin ɗaurin rai da rai a jihar Kano. An dai gurfanar da Rukayya Abubakar ne kan zargin kashe ɗan kishiyarta ta hanyar jefa shi a cikin rijiya. Haka kuma ana shari'ar wata matar aure da ake zargi da baiwa ɗan kishiyarta guba. Masana sun bayyana cewa abubuwa da dama Haka zalika, masana sun bayyana cewa abubuwa da dama ire-iren wannan ka yawan faruwa a jihar Kano, inda suka alakanta hakan da rashin yanke hukunci na adalci. Ya kamata duk wanda aka ma a ringa yanke masa hukunci mai tsauri, in ji wani mai shari'a ya faɗa gaban kotun cewa wannan mata a yanke mata hukuncin rai da rai a gidan kurkuku. Babban fasan Najeriya Ejike Mbaka Ya yi kira da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan ya gaggauta magance matsalar rashin tsaro da kuma yunwa da ake sha a wannan ƙasar. Mbaka ya ce hatta ga 'yan siyasa ba su tsira ba a wannan matakin na rashin tsaron ƙasar ya kai halin ha'ula'i. Ya kuma ce yanzu aka fara yunwa idan har ba a ɗauki matakin da ya dace ba. Ya kuma ƙara da cewa al'umma ya kamata su dage da addu'a ganin yadda ƙasar kullum ke ƙara shiga wani hali. Shugaban ƙasar Najeriya dai Bola Ahmed Tinubu ya ce suna nan suna yin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa an kawo maslaha a wannan halin da ƙasar take ciki. Sai dai masana da dama sun bayyana cewa idan ba a kawo daidaito ba wajen farashi na kayayyakin abinci, za a ci gaba da samun matsaltsalu a ƙasar, ganin yadda 'yan kasuwa kullum ke ƙara farashin kayan abinci babu gaira babu dalili, yayin da aka bayyana cewa idan ka je ka sayi kayan abinci yanzu, kana komawa anjima sai ka ji farashi ya canja. Fitaccen jarumin Kannywood Ali Nuhu ya kai ziyarar ban girma fadar masarautar Kano. Ali Nuhu ya sanar da mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero sabon muƙamin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bashi. Daga nan Sarki Aminu ya sanya masa albarka tare da ba shawarwarin da suka za su amfane shi. Ya kuma ƙara da cewa ya kamata ya aiki tuƙuru sannan ya cika alƙawarin da ya ɗauka wajen ganin cewa zai sauke nauyi da aka bashi na MD a masana'antar fina-finai ta Najeriya. Haka zalika Alhaji Aminu Ado Bayero ya ƙara shawartarsa da cewa ya san fa irin wannan muƙami dole sai ya yi nesa da kunnensa wajen ganin yadda al'umma za su ringa ƙorafe-ƙorafe, domin wani ko kullum za ka ciyar da shi da nama ne, gobe sai ya zage ka. Cewar sarkin Kano, kuma ya shawarce shi da kuma bayan shawarwarin da suka dace wajen ganin cewa ya tafiyar da muƙaminsa cikin lumana. Gwamnan Kebbi ya ɓullo da shirin ciyarwa a masallatai lokacin azumin watan Ramadan. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu ya shirya sanya farin ciki a fuskokin bayin Allah a yayin azumi. Gwamnan ya yi bayanin yadda tsarin zai kasance idan Allah ya kai mu watan azumin Ramadana. Ya ce za a ringa ciyar da al'umma ne a cikin masallatai da kuma wurare daban-daban. Ganin yadda gwamnan ya bayyana cewa ana cikin tsadar rayuwa, ana wani hali, ya kamata gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta duba wajen ganin cewa an sauƙaƙa wa al'ummar Najeriya. Wasu dattawan Arewa sun yi fito na fito, sun nuna adawarsu da wasu matakai da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta ɗauka. Manyan Arewan sun yi amincewa da ɗauke wasu manyan ofisoshi daga Abuja zuwa Legas, sai dai ana ganin fargabar rasa ayyuka da wasu dalilai biyu ne suka sa manyan Arewan ke yin adawa da wannan mataki, inda suka bayyana cewa bai kamata a ɗauke waɗannan ofisoshi daga Abuja ba zuwa Lagos. Sun ƙara da cewa hakan ya nuna cewa akwai wani ɓangaranci a cikin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda dattawan suka ce za su yi zama na musamman ganin yadda za a ɓullo a wannan lamari, domin idan ba a yi zama na musamman ba a shekara ta 2027 za a iya samun matsala. Ya kamata su ma 'yan arewacin Najeriya idon su ya buɗe, yayin da kuma wasu matasa a arewacin Najeriya ke zargin manya-manyan arewacin Najeriya da jefa ƙasar a cikin wannan hali, ganin yadda suka hakikance ga wanda suke so. Yayin da ake fama da tsadar rayuwa da yunwa, Abba Gida Gida ya ce zai je Bila ya gana da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan muhimman abu da ya shafi Kanawa da kuma Najeriya baki ɗaya, inda ya ce ana cikin wani hali ganin yadda kowa ke kokawa a ƙasar. Babban jigon siyasa ya yi magana kan yadda Kwankwaso zai shugabanci ƙasar nan idan ya lashe zaɓen shekara ta 2027. Ya ƙara da cewa dukkan wani ɗan Najeriya ya riga da san Kwankwaso mutum ne mai adalci kuma wanda ya san ya kamata, da haka idan ya lashe shugaban ƙasar Najeriya a shekara ta 2027 za a samu ci gaba da kuma sauƙin rayuwa a faɗin ƙasar. Yadda ake ganin Kwankwason yana tausayin talaka a cikin zuciyarsa, yayin da ya ƙaryata raɗe-raɗin da ake yi na cewa Kwankwason zai koma jam'iyyar APC, inda ya ce babu wani alaƙa mai ƙarfi tsakanin Kwankwaso da jam'iyyar APC ko kuma jam'iyyar PDP. A ƙarshe ma dai ya ƙara da cewa dukkan wata jam'iyya in ba NNPP ba a faɗin Najeriya. Dakarun 'yan sanda sun damƙe mutum shida Da ake zargi da satar jama'a a Abuja sun samu wannan nasara ne yayin da suka kai samame maɓoyarsu da suke garkuwa da mutane a otel. Kakakin 'yan sanda a Abuja ta ce an kuma ƙwato kayayyaki da maƙudan kuɗi daga hannunsu, inda ake zargin su da satar mutane da kuma ɗauke al'umma a cikin Abuja. Tsohon sanatan Kaduna Shehu Sani ya bayyana hanyoyi huɗu da za a bi don magance tsadar rayuwa da kuma matsalar tsaro a faɗin arewacin Najeriya. Tsohon sanatan na Kaduna ta Tsakiya ya faɗi abin da ya sa Jigawa.